العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 12 kenan ko 13, 13 ga watan Rajab shekara ta 1426 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan 8 shekara ta 2005 miladiyya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Umdatul Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 39. Idan ba manta ba, muna cikin hadisan da suke magana akan aikin haji. Yau za mu shiga babu tamattu'i, babu tamattu'i, al-hadith al-khamis wal 20 ba'da al-mi'atayn, haka ne ko? Wato za mu tashi hadisi na 225, hadisi na 225. An Abi Hamzata Nasr ibn Imran ad-Dubai قال سألت ابن عباس عن المتعة فأمرني بها، وسألته عن الهدي قال فيه جزور أو بقرة أو شاة أو شرك في دم. قال وكان أناسا كرهوها، فنمت فرأيت في المنام كأن إنسانا ينادي حج مبرور ومتعة متقبلة، فأتيت ابن عباس فحدثته فقال الله أكبر، سنة أبي القاسم صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Abi Hamza. Abi Hamza shine Nasr ibn Imran ad-Dubai, ɗaya daga cikin tabi'ai. Qala, ya ce sa'altu ibn Abbas 'an al-mut'a, na tambayi Abdullah dan Abbas dangane da mut'a. A nan gurin ba mutu'atin nikahi ba, mutu'atul hajj, wato mutu'a ta aikin haji ba mutu'a ta aure ba. Yana fata mun fahimta. Mutu'a ta aikin haji shine mutum ya ɗauki umara a kwanakin aikin haji. Idan ya ɗauki umara daga mikati ya je ya yi tawafi, ya yi sa'ayi, sai ya yi aski, sai ya cire ihramin, sai ya sanya kayan gida. Sai kuma ranar 8 ga wata sai ya ɗauki niyyar aikin haji daga masaukinsa, daga hotel ɗin da yake ko masaukin alhazai da yake. To wannan ita ce mutu'a. Saboda wannan dama da ka samu ta kayan umara ka sauke, sai ka cire ihrami ka sa kayan gida, ka ci gaba da yin ababen da da an hana ka saboda ihrami. Ka sa kaya, ka yi kwalliya, in ma da matarka ka je ya halatta ka sadu da ita. Wannan shine mutu'a din, dan morewa da kai a kwanakin da inda ka ci gaba da zama da ihrami ba kai ba wannan morewar. To wannan ita ce mutu'atul hajj. Na tambayi Abdullahi dan Abbas dangane da mutu'a ta aikin hajji. An gane ku? Fa amarani biha, sai ya umarci ni cewa je kai mutu'arka, wato ka iya yin tamattu'i a cikin aikin hajji. Wa sa'altuhu an al-hadi, na kuma tambaye shi dangane da yin hadaya ga mutumin da ya je aikin hajji wanda kuma ya yi tamattu'i, menene zai yi hadaya da shi cikin dabbobi? Qala, sai Abdullahi da Abbas ce fihi jazurun, mutum zai yanka raƙumi, aw baqaratun ko saniya, aw shatun ko akuya, aw shirkun fi damin, ko ya tarayya shi da wani a cikin jini. Abin nufi, kai ɗaya ka yanka raƙumi ɗaya, kai ɗaya ka yanka saniya ɗaya, kai ɗaya ka yanka tunkiya ko rago ko akuya ɗaya. In ko ba haka ba, ku bakwai ku haɗu ku sai raƙumi ɗaya, ku bakwai ku haɗu ku yanka sa guda ɗaya ko raƙumi ɗaya. Wannan shine shirkun fi damin, kun yi tarayya wajen yin hadaya. Wato asalin abin da ake buƙata na hadaya shine Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wanda ya tamattu'i yayi umara zuwa lokacin aikin haji, a watannin aikin haji, yana niyyar yayi aikin haji kuma a wannan shekarar bayan ya kammala umara, famastaysara min al hadi, sai ya gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Cewa mastaysara, abin da ya sauƙaƙa, inda zaka yanka rago ɗaya yayi, mastaysara din kenan.
Wannan shine abin da yake ake buƙata tilas kai. Idan ka kara ya zama biyu, ya zama uku, ya zama huɗu, to wannan karin lada ne. A madadin kai ɗaya, wato ainihin ka yanka rago ɗaya sai ka yanka uku, a madadin ka yanka rago ɗaya sai ka yanka sa ko ka yanka raƙumi, duk yayi ƙarin lada ne, ƙarin falla ne. Amma mutum biyu ya halatta su yi tarayya cikin sa ɗaya ko raƙumi ɗaya. Abin nufi dai rago shine mafi ƙarancin abin da mutum zai ba zai yi kasa da haka ba, kuma kowane rago ɗaya mutum ɗaya. Idan ko mutane za su yi tarayya da juna su bakwai, to mafi yawancin adadin da za su yi tarayya a cikin raƙumi ko cikin saniya shine mutum bakwai, kar su sama da bakwai. Idan mu shida muka sai raƙumi ɗaya ko saniya ɗaya, wato mun samu ƙarin falalan lada ne, ya kamata da mu zama mu bakwai, sai muka yi mu shida. Idan mu biyar, idan mu shida, idan mu uku, idan mu biyu, idan muka sai sa ɗaya muka yanka mu biyu, ya isa ƙarin falla ne na lada. Idan yawan kar ya wuce bakwai, ina fata mun fahimta, wannan shine shirkun fi dami, yin tarayya a cikin jini. Qala shi Abu Hamza yake cewa wa kana wa ka'anna unasan karihuha, kamar akwai waɗansu mutane cikin magabata su suna ganin makaruhi ne yin mutu'a a lokacin aikin haji, mutu'ar aikin haji, wato yin aikin hajjin tamattu'i su makaruhi ne a wajen su. An fahimta ku? To a nan gurin me yasa suka ɗauke shi a matsayin karhanci? Waɗansu suka ce sun fi so a yi kirani, tunda manzon Allah da ya tashi aikin haji ya yi kirani ne. Don saboda haka sai suke ganin makaruhi ne ka yi tamattu'i, ya kamata ka yi kirani in dai kana son ka yi aikin haji da umara ne, to ka yi kirani a matsayin tamattu'i. Waɗansu suka ce ba wai maganan karhanci na wato ainihin suna ganin cewa wanda ya yi tamattu'i ya aikata makaruhi ba ne, ba wannan ce matsalar ba. Su abin da suke gani ya kamata kowanne ka yi masa tafiyarsa daban, dan me za ka yi tafiya ɗaya aiki biyu, umara da aikin hajji zuwa tafiya guda. Amma dai ba dai maganan karhanci a cikin tamattu'i. Hasali ma da yawa daga cikin malamai suna ganin aikin hajjin tamattu'i shine aikin hajji mafi falala. Ibn al-Qayyim ya kawo masa dalilai masu tarin yawa da yake nuna haka. Idan wani ya maka mu'arada ya ce to me yasa manzon Allah bai yi tamattu'i bai ya kirani? Suka ce eh, duk da manzon Allah ya yi kirani, amma yana shi da kansa ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtu al-hadiya wala ja'altuha umratan. Inda za a mayar mun da gaba ta koma baya, inda za a yi haka to da ba zan koro dabba ta daga miƙati ba in zo in yi kirani, da kawai sai in zo in yi umara lokacin da na yi sa'ayi na dawafi sai in sa ta umara, sannan daga bayan ɗauki ne da aikin haji. Sai zanto a cikin wannan akwai ishara zuwa ga cewa menene yafi tamattu'i ya bilada. Wa ka'anna nasan unasan karihuha fa nimtu. Abu Hamza ya ce sai na kwanta bacci. Fa ra'aytu fil manam, sai na gani a cikin mafarki na, ka anna insanan yudadi, kamar ga wani mutum yana tafiya yana tela yana cewa me hajjun mabrur wa umratun mutaqabbala, aikin hajjin ka karbabbe ne, umarka ma karbabbiya ce. Alhajjul mabrur shine aikin hajjin da mutum ya nasara da bai samu alfusuq da aljidal da kuma arrafas a cikin sa ba. Wa man farada fi inna alhajj fala rafata wala fusuqa wala jidala fil Hajj. An gane ko? Shine sai manzo Allah yake cewa man hajja falam yarfus wa lam yafsuk raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Wannan shine alhajj almabrur, aikin hajjin da baka yi wani abu na shirka ko bid'a ko aikin sabo ba, aikin hajjin da baka yi wani abu da zai yi ikhlali dangane da adab na aikin hajji ba, shine alhajj almabrur. Wato da ya kwanta bacci sai ya ga kamar wani mai tela ya zauna ce masa aikin hajjin ka ya zama warakakken aikin haji wanda babu sabo a ciki, umarka kuma ta zama karbabbiya.
Karam kalla wajen
Eh, muta'atu mutaqabbala, eh, umarka ta zama karbabbiya, ma'ana umarar da kai sannan ka zo kai aikin haji. Kun gane ai? Fa ataitu ibn Abbas, sai zo wajen Abdullahi dan Abbas, fa haddathtuhu, sai na bashi labari cewa ga abin da na gani cikin mafarki. Fa qala, sai Abdullahi dan Abbas sai Allahu akbar, sunnatu Abil Qasim. Yace sunnar baban Qasim zai kenan.
Binta yasa ka dace har aka maka bishara a cikin mafarki. Ma'ana yana ƙara nutsar da shi mafarkin da ka gani gaske ne. Da manzo Allah ce mafarki na gaske ɗaya ne daga cikin ɓangarorin annabta ko. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a iya koya cikin wannan hadisi na farko, jawazu tamattu'i wal ityan bil umrati fi ashhur al-hajj, halatta yin aikin hajjin da ake kira tamattu'i, kuma ya iya wa mutum ya zo ya umara a kwanakin aikin haji, watannin aikin haji, kaman aqada alaihi al-ijma'u fi ma ba'd, kamar yadda malamai suka yi ijma'i akan haka. Mun koyi wannan cikin wannan hadisi. Abu na biyu, annal murada bil hadi al mazkur fi qawlihi ta'ala famastaysara min al hadi. A cikin wannan hadisi mun fahimci abin da ake nufi na hadaya cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce famastaysara min al hadi shine al badanatu, raqumi, aw al baqaratu ko saniya, aw shirku fihi ma, ko yin tarayya cikin raƙumi ko sa, aw shatu ko kuma akuya. Abu na uku, al-istinasu bir ru'ya fi ma yaqumu alaihi ad-dalil shar'i. A ce ru'ya tana ƙara ba, wato mafarki na gari na iya ba da ƙwarin gwiwa, shine al-istinas, dan samun ƙwarin gwiwa bir ru'ya ta hanyar ganin abu a mafarki, amma fi ma yaqumu alaihi ad-dalil shar'i, cikin abin da dalili na shari'a dama ya nuna shi. Ina ba ta fahimta. Kai da kai mafarkin cewa wani na cewa ka tashi ka yi wala, idan ka tashi da safe ka yi walaha raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a shida ko takwas, kana da lada, an ji maka gafara. To kuma dama akwai hadisi kan haka. To kaga nan wannan mafarkin kwarin gwiwa ya baka dangane da me wancan hadisi, amma umda shine me hadisin ba mafarki ba. Inda za ka ga a cikin mafarki a ce ka tashi ka yi walaha raka'a 11, to kaga a nan gurin wannan mafarki ya zama shirme, tunda ya saba wa asalin da dalilin shari'a. Ko ka tashi kai raka'a 100 da daddare, kama ka san wannan mafarkin na shirme ne. Ko ka tashi ka karanta kaza so kaza, ka karanta kaza so kaza, kana da ladan annabi kaza, kaga wannan a cikin mafarki, ka san shi dan ne kawai yake wasa da tunaninka. Duk abin da mafarki zai tabbatar maka dole ya kasance ya dace da abin da yana da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine alama da mafarki ya zama gaskiya kenan. Ta'yidan biha, wato sai a karfafi wancan dalili na shari'a da wannan mafarki, li'annaha azimatul qadr fi shar'i, domin mafarki na gaske yana da babban matsayi cikin shari'a. Wa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, kashi ɗaya ne cikin kashi 46 na annabta. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ke cewa hadha al-isti'nas wa at-tarjih la yunafi al-usul. Wannan al-istinasi, kwarin gwiwa da zaka samu da mafarki na gari, baya cin karo da asali da shika-shikai na addini, tun da dama an ce abin sai in yana da asali na shari'a. Na huɗu, alfarahu bi isabati alhaqi, a ce dan mutum ya ga ya dace da gaskiya sai mutum yayi farin ciki. Wal iktibatu bihi, da fatan maimaituwarsa ko samun matsayin irinsa, li'annahu alamatu tawfiq. Wato da Abdullah da Abbas ya ga wancan tabi'i yayi mafarki gashi ya dace da abin da yake na daidai, sai yi istibati, ina ma shine ya wannan mafarkin. Dan mafarki ne na cewa abin da ya gani din dama kuma haka yake a tabbace a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya ƴan uwa, nau'ikan aikin haji guda uku ne, ko dai kirani ko tamattu'i ko kuma ifradi. To nan wurin cikin wannan hadisin ya zama fahimci matsayin tamattu'i dai tabbatacce ne a shari'a. الحديث السادس والعشرون بعد المئتين، حديث نتري بيو دا 26، عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. An karɓo daga Hafsa bintu Umar, matar Annabi zalla da mun tabbata gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taɓa sakinta, sai mala'ika Jibril ya zo ce Allah ya aiko ni cewa ka mayar da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun, mai yawan azumin nafila ce, mai kiyamul lail ce, ka mayar da ita. Wanda wannan na nuna fadlan Hafsa bint Umar. Annaha qalat, Hafsa bint Umar tace, ya Rasulullah, ma sha'anun nasi hallu min al-umrati wa lam tahilla anta min umratika? Me yasa mutane sun zo sun yi umara, sun cire ihrami, sun sa kayan gida, kai ko baka riga ka cire ihrami ka sa kayan gidan ba, me yasa? Dan shi manzo Allah ya taho ne da niyyar aikin hajji na mai kirani.
Fakala, sai manzo Allah ce, inni labattu ra'si, ni kam na riga na sanya turare a cikin gashin kaina, irin turaren da yake da danko danko wanda zai haɗe gashin ta yadda ba zai rarrabe ba, tunda ka san gashin su na Larabawa a rarrabe yake akai, sai suka tarka ɗauko, to sai suke sa wani turare na ruwa yana ɗan danko danko, idan an jika shi da shi sai ya haɗe gashin wuri guda ta yadda iska ba zai riƙa baje shi ba haka. Shine labattu ra'asi, na tattaura gashi na ta hanyar sanya turare a ciki. Wa qallatu hadiyi, na koro hadayata, fala uhillu hatta anhara, ba zan cire ihrami ba har sai na yanka dabba ta a ranar 10 ga wata a wajen wato hadaya kenan. Ina fata mun fahimta. Wato wannan sai nuna aikin hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci yayi kirani ne, aikin haji haɗe da umara. Abinda ake nufi da taqlidul hadi shine sanyawa ita hadaya din wata alama da za a gane ta. Dabbar hadaya sukan sanya mata alama da za a gane ta, ko dai a tufka zare a sa mata a wuya, duk wanda ya ganta sai gane wannan dabbar ta hadaya ce, ba zai ƙetare mata iyaka ko ya mata ta'addanci ba. Ko su ɗauki takalmi, tsohon takalmi, su ɗaura masa zare su rataya mata a wuya, ko su samu wata igiya su sa mata a wuya, ko wani abu, duk abin da aka sa na alama a wuyanta aka ɗaura a jikinta, su can alama ce suke yin haka dan a gane dabba ce ta hadaya. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi, na farko, kaunan nabi sallallahu alaihi wa sallam hajja qarina, mun fahimta cewa annabi yayi aikin haji na qirani, kama taqaddama tahqiquhu, kama yadda dama bayanin hakan ya riga ya wuce a baya. Na biyu, mashru'iyyatu sawqil hadi min al-amakin al-ba'idati, ashe shari'a ta yadda ta yi izini mutum ya koro dabbarsa ta hadaya tun daga nesa, tun da kaga tsakanin Madina zuwa Makka wajen kilomita 420, kuma tun daga can annabi ya koro dabbarsa, kaga kenan ana koro hadaya daga nesa. Wa annahu sunnatun nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yin haka din sunnar annabi ne, koro hadaya daga nesa. Na uku, mashru'iyyatu taqlid al-hadi, ashe shari'a ne mutum ya sanya wa dabbar hadaya wata alama da za a gane ta, shine at-taqlid din. Yuqalliduha hablan fi unuqiha, yuqalliduha na'lan fi unuqiha, qumashan fi unuqiha, ay shay'in fi unuqiha li yumayyiz biha an ghayriha, domin ya bambance dabbar da wadda ba ita ba, shi yasa suke sa mata taqlid. Wannan dan ashe shari'a ne. Wa zalika bi an yuda'a fi riqabiha qala'ida min al-ashiya allati lam yajri 'adatan bi taqlidiha biha. Wato abin da za a yi shine a sanya wa dabba wani abun wuya, a yi mata abun wuya da wani abu wanda al'ada ba ta gudana ba a ga an ɗaurawa dabba shi. Idan ka sa wa dabba igiya kadai, to da ba an saba a ga dabba da igiya a wuyan, amma idan ka samu tsumma ka tufka shi kamar igiya ka sa mata, to ba saba a ga wannan ba. Idan ka samu warin takalmi ka ɗaura mata a wuya, ba saba a ga dabba an sa mata warin takalmi a wuya ba. Duk dai wani abu na alama wanda zai bambanta ta da dabbar da ba ita ba. Wal hikmatu fi dhalika i'lamuha lituhtarama fala yuta'arradu laha. Wato hikimar haka din shine bayar da ke game da wannan dabba cewa ta hadaya ce, don a mutunta ta, a girmama ta, kada a ƙetare mata iyaka. Abu na huɗu, mashru'iyyatu talbid ash-shi'r al-mursal, ash-sha'r al-mursal kai, mashru'iyyatu talbid ash-sha'r al-mursal, wato shari'a ne a kwaba turare a sanya wa dukkan gashi wanda ya riga ya sauko kasa fil ihrami, lokacin da aka je yin ihrami, kama huwa fi'lun nabi sallallahu alaihi wa sallam, kama yadda hakan dama aikin annabi ne. Wa zalika bi an yuj'ala fi sha'ri ma yumsikuhu min al-intifat, a sanya wa gashi duk abin da zai rirrike shi ta yadda ba zai barbaje ba, shine al-intifat, ba zai barbaje ba. Ina ba ta fahimta. Wato kaga kenan babu laifi ga mutumin yadda ya je ya cire kayan gida zai sanya ihrami, zai umara ko aikin haji, ya sanya turare a jikinsa kafin ya kulla niyya. Amma da ka kulla niyya kuma sanya turare ya zama haramu. Amma da ka je kai wanka a ihrami, a wurin miƙati kai wanka ka sanya turare, kama ka sai turare a jikin ihramin ka, sannan ka sa shi, sai kuma ka zo ka kulla niyyar aikin hajji ko umara, za ka yi ta tafiya kana kanshin turare. Idan wani ce ya na turare, sai ka ce kafin in kulla niyya ne sai.
Dan Aisha da kanta take cewa ni na kasance ina sanyawa annabi turare a jikin ihraminsa kafin ya kulla niyya ya sa. Sannan kuma bayan ya riga ya cire kayansa a ranar 10 ga wata, kafin ya je ya tawafi kuma zan sanya masa turare, sannan ya tafi ya tawafi kuma da kayansa sallallahu alaihi wasallam. Ashe sanya turaren bayan an kulla niyya to shine abin da yake mahzur min mahzuratul ihram. Kuma ku gane cewa wato ashe sanya ihramin kadai ba shine niyya ba. Niyya daban, sanya ihrami daban. Lokacin da ka sanya ihrami sai ka kulla niyya. Niyya kuma a zuciya ke kullata, bakinka na furta abin da zaka yi, zuciya na kudurce me kake son yi. Umara ce zaka yi, a zuci kayan niyyar umara, bakinka ya ce labbaik Allahumma umratan. Aikin haji ne zaka yi, kayan niyyar aikin haji, bakinka kuma ya ce labbaik Allahumma hajjan. Idan a haɗare da juna, labbaik Allahumma hajjan wa umratan. Wannan daga wajen miƙati ko daga inda ka ɗauki niyya. To da zaran ka faɗi wannan fa to ka riga ka kulla niyya kenan. Sai ka ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Abu na biyar, anna sawqal hadi min al hilli yamna'u al muhrima min at tahalluli hatta yanhara hadiyahu yawm an-nahri. Ashe duk mutumin da ya koro dabbarsa daga alhillu, alhillu shine kafin ka shigo cikin haramin Makka. Hurumin Makka kuma yana da iyakoki. Kafin ka shiga garin Makka za ka ga an sanya alama inda za ka ce wanda ba musulmi ba zai wuce ta nan ba. To daga wannan lokacin ka shiga cikin harami kenan. Ashe idan mutum ya koro dabbarsa bayan ya kulla ihrami, ya koro dabbarsa ya taho Makka da ita, to wannan koro dabba kafin ka shigo hurumin Makka na hana ka yin wani nau'in aikin hajji daban, dole sai dai mai kirani. Ba ka da dama a wannan lokacin ka ce to bari in yi sa'ayi, in yi dawafi, in yi sa'ayi, sai in yi aski ko sai shi ke da in mai da ya umara. A'a, ka taho da dabba, tahowa da dabba na hana ka mai umara, dole sai dai ka tafi a matsayin mai zaka yi kirani zaka yi. Tun daga shi lokacin da aka zo tun jama'a waɗanda ba su koro dabbobinsu ba da suka yi umara sun suka cire kayan gida. Sai Hausa suke cewa manzo Allah, me yasa kai baka cire kayan gida ba? Sai manzo Allah ce ni kan tun a miƙati na sa turare kuma na koro dabba. Tunda ya koro dabba tun daga hillu kafin a zo haram kenan babu halin yayi mai ya umara ita kadai ya ce zai sa kayan gida, dole sai dai ya ci gaba da kirani. Ina fatan ku fahimci wannan matsalar da kyau. Na shida, idza lam yasuqi al-hadiya fa yushra'u lahu fasku hajjihi ila umra. Idan mutum bai riga ya koro dabbarsa ba, ko da ya taho da niyyar kirani, ya halatta idan ya shigo maka kawai ya fasa kirani din, kawai sai yayi dawafi, sai yayi sa'ayi, sai yayi saisaye, ya cire kayansa na ihrami ya sa kayan gida, ya mayar da abin ya zama umara. Sai ranar 8 ga wata sai ya niyyar aiki. Ina fata ku eh niyyar sa ya canza bayan ya zo nan gurin. Wannan bai cutar da shi ba tunda bai riga ya koro dabba daga al'illu ba. In ya koro dabba ba hali, dole kawai zai tafi a kirani. Amma in bai koro dabba ba, to abin da ya kamata ya yi shine ma ya yi umara kawai, ya bari kuma daga baya ɗauki da aikin haji. To wannan ta sa waɗansu daga cikin malamai irin su Sheikh Nasir da Albani suke ganin cewa ifradi ma babu shi a yanzu. Tunda waɗanda suka taho tare da manzon Allah, za mu zo makaranta hadisin nan gaba, waɗanda suka taho tare da manzon Allah da can a miƙati ya ce wanda ya niyyar aikin haji ya ɗauki niyyar aikin haji, wanda zai niyyar aikin umara ya ɗauki niyyar umara, wanda ya niyyar aikin haji da umara dai ya ɗauka. Haka ya ba su wannan zaɓin. Sai ya zanto cikin sahabbai wani ya ɗauki niyyar aikin haji kadai, kaga ifradi kenan. Wani ya ɗauki niyyar umara dan in ya soke daga baya aikin haji, kaga tamattu'i kenan. Wani ya takuɗa aikin umara da haji. To sai da aka zo Makka sai ce duk wanda bai koro dabba ba daga illu to yayi umara kadai, sannan ranar 8 ga wata da kire da aikin haji. Amma mu tun da mun koro dabbobi a haka za mu. To sai suka ce manzon Allah ya ce kowa ya ɗauki ya umara. Suka ce ina magana mai ifradi yake a nan wurin? Har waɗansu suka riƙa cewa a'a, To ya kuma za a ce bayan mun riga mun suka ɗan yi jinkiri. Manzo Allah ya sake maimaita musu magana, suka sake jinkiri, ce na ce da ku ku rushe aikin hajjin ku kuma yake ta umara, daga baya kwa ɗauki aikin haji, amma wanda ya taho da dabba kuma shikenan haka za ka. Kaga sai ba da yasa wadansu suke ganin shi ifradin ma kanshi mansuhi ne. Kaga amma wata magana ce idan ka faɗa za ka yi ta rigima kai da yan malikiya ila ma la nihaya, ko ba haka ba? Shi kenan gaskiya abu ne da yake buƙatar bincike na ilimi mai zurfi da sauransu. Mu dai muna nan wajen na awa na ya kulo na cewa aikin hajji nau'i uku ne, ko ba haka ba? Da ifradi, tamattu'i da kirani. Haka za kalu wa haka za da kulu. Amma can gurin su Sheikh Nasiru Albani yana ganin ba ka da wata hujja yanzu kai ifradi, kwata kwata ba ka da hujja, la fil kitabi wala fis sunna. Shikenan sai kai tamattu'i, ba ka da zabi sai tamattu'i. Eh, yanzu in ba irin yan can ba, yan ƙasar Saudiya kan ko kuma yan ƙasashen da suke na makwabta wanda dama a motoci suke zuwa aikin haji, tunda za su iya tahowa da dabbobin su daga illu. Amma in ba haka ba yanzu mutum ina zai je da ragon su cikin Maka da zaka daure? Kaga akwai aiki sosai da sosai. Al'amuran sun canza, yanayin rayuwar ya tursa waɗansu ababe. Ko kana son kira ne sai dai ka hakura.
Ya ambata wa Hafsa ya riƙe kan nan da turaren da yi da kuma koro dabban. Amma sai ga abu dai kawai ake maimaita wanda ya hana shi yin.
To ai sa turare ba da alaka da yayi umara ko bai umara ba, ba da wannan alaka kawai. Ko umara kaɗai za ka yi ma, ko yanzu ka tashi za ka tafi umara, ya halatta ka sanya turare idan ka je ihrami, idan ka je miƙati za ka sanya ihrami. Kawai wannan abin da yake nuna wa halaccin ka sanya turare kafin ka kulla niyya. Ba shi da alaka, ba shi da alaka. Idza lam yasuq al-hadiya fa yusra'u lahu fasqu hajjihi ila umra. Idan mutum bai koro dabba daga mikati ba, to an shar'anta masa fa ya rushe aikin hajjin sa mai je shi umra. Wa yahilla minha, yayi ihlali daga ita umara din, ya sanya kayan gida kenan. Thumma yuhrimu bil Hajj fi waqtihi, sannan lokacin aikin hajji ranar 8 ga wata sai ya ɗauki niyya ta aikin hajji. Al hadith as-sabi wal 20 ba'da al 200, hadisi na 227, an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala: أنزلت آية المتعة في كتاب الله تعالى ففعلناها مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولم ينزل قرآن بحرمتها ولم ينهى عنها حتى مات، فقال رجل برأيه ما شاء. قال البخاري: يقال إنه عمر. ولمسلم: نزلت آية المتعة، يعني متعة الحج، وأمرنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم لن تنزل آية تنسخ آية متعة الحج، ولم ينهى عنها حتى مات، ولهما بمعناه. An karbo hadisi daga Imran ibn Husayn, Allah ya yarda da shi. Kala ya ce unzilat ayatul mut'a, an saukar da aya ta mutu'a. Abin da ke nufi da mutu'a nan da kar ku manta ita ce mut'atul Hajj, fi kitabillahi, cikin littafin Allah. Fa fa'alnaha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a aikace mun yi mutu'a tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa lam yanzil qur'anun bi hurmatiha, abin da yake nufi mun yi muna tare da shi, ba wai shi din yayi tamattu'i ba. Mun yi mutu'a ga mu ga manzon Allah, ya san tamattu'i muka yi na aikin haji, bai hana mu ba. Walam yanzil qur'anun bi hurmatiha, ba wani nassi na alqur'ani da ya sauka wajen nuna haramcinta. Walam yanha anha, manzon Allah kuma bai hana ba cewa a daina tamattu'i a jan an je aikin haji, hatta mata, har ya mutu ya bar duniya. Fa qala rajulun bi ra'yihi ma sha'a, kawai sai wani mutum kuma yazo na faɗa mutane ra'ayinsa. Kaga yake faɗa kowa ya mutum, saboda su sahabbai suna da kara a cikin irin wannan. Wato shine Ahlus sunna suke cewa babban abin da ake buƙata mayar da martanin barna idan ta bayyana, amma wanda ya faɗe ta wannan kai baka damu da shi ba, kai aqidar kake rushewa. Ina ba za mu fahimta.
Dan ta iya mutum ya faɗi barna ga shi mutumin kirki, amma ijtihada fa asfa fi ijtihadi. To kaga a nan gurin idan ka zo ambata sunansa sai ya sa a fahimci kamar kai kana faɗa da shi ne, amma ɗaukar barnar ita kaɗai ka yi mata gyara, ka faɗi inda take kasawa, ka kawo daidai ɗinta, to kowa ya san ba da shi kake faɗa ba, kana magana ne na koyar da addini. To wannan yana da muhimmanci sosai da sosai a fagen da'awa. Yawanci suna ba sa tafsiri da mutum sai in mutum ya zama gawurtaccen ɗan bid'a adda'i ilaiha, yana kira zuwa ga bid'a din. To wannan dole su faɗi sunan shi da bayanin sa komai da komai, ba dan komai ba dan mutane su nisanci shi. Ma suna yi ne ba dan shi su ci mutuncinsa ko su yi disgracing ɗinsa ba, a'a, dan su hana mutane ruɗuwa da shi, musamman in ya zo a iya ruɗuwa da shi an ga akwai alamun tsoron Allah a fili, ko kuma a iya ruɗuwa da shi an ga yana da ilimi. To a nan sai ka yi bayani, wani faɗan bid'a ne, wani fa kira yake zuwa ga bid'a, wani kira yake zuwa ga barna, ga dalili kaza, ga dalili kaza, ga dalili kaza. Amma idan mutum mutumin kirki ne yayi kuskure a wani ɓangare, asalinsa Ahlus sunna ne, yayi ijtihadi yayi kuskure a wani babi, to lokacin da ka tashi sai kake raddi akan me wannan barnar da yayi, ba ruwanka da ambaton sunan shi ko adireshin sa ko faɗin unguwarsu. Ina fata an fahimta. Sai fa qala rajulun bi ra'yihi ma sha'a, kawai sai wani mutum ya faɗi ra'ayinsa yadda ya ga dama. Ai ya san Umar dan Khattab ne suke saɓani akan fatawar da sai Umar ne ya faɗa, amma kuma Umar ai yana da falala. Shi kansa Imran bin Husayn ya san idan za a yi muqarana tsakanin falalarsa da falalar Umar, ai shi ba zai kai labari ba. A ce a nan gurin ba zai taɓa shakhsiyarsa ba, sai dai ya taɓa wancan tunanin da yake ganin shine aka faɗa ba daidai ba. قال البخاري، الإمام البخاري يقال إنه عمر، أنا سوى وندا عمران بن حصين ke nufi shine Umar dan Khattab. Wali Muslimin, Imam Muslim ya rawaito hadisin cewa a cikin maganar Imran bin Hussein nazalat ayatul mut'a, aya ta mut'a ta sauka, ya'ani mut'atul hajji, yana nufin mut'a ta aikin haji. Wa amarana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya umarce mu da ita. Thumma lam tanzil ayatun tansakhu ayatan ayata mut'atul hajji, sannan babu wata aya da ta sauka wadda take shafe ayar mut'a ta aikin haji. Walam yana anha hatta mata, manzo Allah bai daina bai yi hani ba ga mutu'a ta aikin haji har ya bar duniya. Wallahu ma bi ma'anahu, Bukhari da Muslim sun rawaito wani hadisin da yake daidai da ma'anar wannan. Ga abin da za a koya cikin hadisin, ma yu'khadhu min al-hadith. Farko, mashru'iyyatu tamattu'i wa thubutuhu fil kitabi was sunnah. Wato tamattu'i dai shar'antaccen abu ne, ya tabbata cikin Qur'ani da hadisi. Na biyu, annahu qad tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa hukmuha baqin lam yunsakh. Ita mutu'a ɗin nan har manzon Allah ya bar duniya hukuncin ta yana nan wanzajje, ba a shafe shi ba. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada an Allah ta'ala. Ba shi halatta a riƙe ra'ayin wani in ya sabawa abin da ya zo daga Allah aw anna rasulullah, ko ya sabawa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duk girman matsayinsa kuwa, kaga ga mutum mai matsayi irin na Umar, amma tare da haka in ya faɗa abin da ake ganin ya saba Qur'ani ko hadisi, to sai a ƙyale masa kayan. Mutum mai matsayi irin na Abubakar in ya faɗa abin da ya saba Qur'ani da hadisi, sai a ƙyale masa kayan sa. To ballantana kuma wani mutum da zai zo bayan su wanda ba su ba. Kaga a nan wurin da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Ahmad dan Hanbal, ai dukkan su babu wanda ya kai matsayin Umar, ba wanda ya kai matsayin Abubakar, ba wanda ya kai matsayin Aliyu, ba wanda ya kai matsayin kaza kaza. Tare da haka ana ƙyale maganan Umar da Abubakar da Usman da Ali idan sun sabawa abin da ya shafi Qur'ani da hadisi. To ballantana kuma abin da ya shafi wani wanda ya zo bayan su wanda bai kai su falala ba. To ballantana kuma wani mutum kana raye da shi a zamanin ka ya faɗi magana ta saba Qur'ani da hadisi, shikenan sai ya maka kwarjini saboda shekarunsa ko saboda rawaninsa ko saboda ya daɗe yana da'awa. Wannan ya daɗe yana da da'awa daban, idan ya dace akan daidai Allah ba su da cikin duk shekarunsa, amma baya nuna maganar sa kuma ta zama a tsorati, ya zama hujja kawai ko da ya saba Qur'ani da hadisi. Cikin abin da yake daidai ana tare da shi 100%, cikin abin da ya kaucewa daidai ba a tare da shi kuma 100%. Babu gefe a cikin addini. Abu na huɗu, qawluhu lam yanzil qur'anun yuharrimuha. Ba wani lafazi da ya sauka na Qur'ani da zai shafe ta, da zai haramta. Dalilun ala thubutin nass fi shari'ati wa anna al-qur'ana Yunsakhu bil Qur'an. Da ma ya faɗi wannan magana a cikin wannan ayar, fahimtar a dawa a cikin shari'ar manzo Allah akwai annas, a zo da wani hukunci a kawo wani hukuncin ya shafe shi. Alqur'ani ana iya shafe shi da alqur'ani. Na huɗu, na biyar kai, qawluhu wa lam yanha dalilun ala jawaz naskhi alqur'ani bis sunnah. Da ya ce manzo Allah bai hana mutu'a ba, wannan dalili ne akan cewa ashe a iya shafe aya ta alqur'ani ta hanyar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da fahimta, domin da ya ce lam yansakh alquran ko lam yuharrim alquran, sai kuma ya ce wa lam yanha an nabi hatta mata. Annabi bai hana ba har mutu. Inda annabi ya hana ya ce daga yau ku daina mutuwa, da sai a yi mai, da sai a daina. Ba a cewa sai in wata aya ce ko ta hana, tunda aya ce ta zo ta tabbatar. Hadisi na iya shafe mai aya. An gane ku? Wa wajhatuhu annahu law lam yakun an-nasakh mumkinan. Abin nufi dai inda a ce annaka abu na biyar ko wa wajhatuhu annahu law lam yakun an-nasakh mumkinan lamahtaja ila al-ihtiraz fi raf'i hukm at-tamattu' ath-thabit bil Qur'an min nahy an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ƙarin bayani ne akan abin da ya riga ya faɗa. Ba dan dama can akwai yiwuwar a shafe aya ba, da ba bukatun ya ce ai manzon Allah bai ma hana ba har ya bari, har ya bar duniya. Abu na shida, qala rajulun bi ra'yihi ma ja'a. Da ya ce wani mutum ya faɗi ra'ayinsa, fassarahu al-Bukhari bi Umar ibn al-Khattab. Al-Imam al-Bukhari ya fassara shi da Umar ibn al-Khattab. Wa ruwiya aidan an Uthman wa Muawiya radiyallahu anhum. Haka an ruwaito daga Uthman da Affan da Muawiya, su suna ganin ba za a yi tamattu'i ba. Wa qasduhum, abin da suke nufi da wannan, Allah yaktasira an-nasu ala ziyarati al-baiti fi ashhur al-hajj faqat, bal yuqsad fi jami' al-am. Su abin da suke nufi, kada mutum ya ɗauka ba zai yi umara ba sai lokacin aikin haji, ya zo ya umara, sannan ya gama kuma ya aikin haji. Ya kamata umara a yi ta a cikin dukkan kwanakin shekara. Haka suke nufi, ba wai asalin tamattu'in suke hanawa ba, a'a, ba asalin umarar suke hanawa ba, a'a, umarar da aka ce kawai sai a kwanakin aikin haji za a yi ta banda sauran kwanaki, ita ce suka hana. Ina fatan kun fahimci me suke nufi da hana tamattu'i. ولكن كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم مقدمان على كل اجتهاد. Littafin Allah da sunnar manzo Allah su ake gabatarwa kan kowane irin ijtihadi da wani zai. Wallahu a'lam bi asrar shar'ihi. Allah shi yafi kowa sanin menene asiran da ke cikin shari'arsa. Sai mu je al-hadithu samin wal 20 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 228. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج وأهدى، فساق معه الهدي من ذي الحليفة. وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل بالعمرة ثم أهل بالحج، فتمتع الناس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل بالعمرة إلى الحج، فكان من الناس من تمتع فساق الهدي من ذي الحليفة، ومنهم من لم يهدي. Wani hadisi an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, ya ce tamatta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hajjatil wada'i. Manzo Allah yayi nufin yayi tamattu'i a hajjin sa na bankwana da yayi, yayi nufin yayi tamattu'i bil umrati, ta hanyar yin umara, ila haji, a cikin watannin aikin haji, yayi nufin yayi haka. Wa ahada, ya kora hadiyarsa. Fasaqa ma'ahu al-hadiya min Zulhulaifa, ya koro hadaya tun daga Zulhulaifa, shine miƙatin mutanen Madina. Wa ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya zo ya fara abin da zai yi a wajen, fa halla bil umra, da farko yayi niyyar umra kafin ya bar wajen, sun ma halla bil haji, sai kuma ya ce kai, bari in hada da aikin haji, sai kuma ya shigar da niyyar aikin haji. Kaga kenan yayi nufin me? Kirani. Da kafin ya zo wajen niyyar sa yayi me? Yayi tamattu'i. Amma da ya zo wajen sai ya canja, da yayi niyyar umra ita kadai, sai kuma ya shigar da niyyar aikin haji take a wajen, tunda ya ga yana da dabbobin da zai kora. Fatamatta annasu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mutane suka ɗauke tamattu'i tare da manzon Allah. Fa halla bil umrati ila al hajj, manzon Allah yayi ihlali, shine shailanta umra tare da aikin haji.
Labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Fa kana minan nasi man tamatta'a. Cikin mutanen da suke tare da manzon Allah akwai wanda ya ɗauki niyyar tamattu'i. Kaga lafazin annas a nan gurin amun urida bihi al-khas. Lafazin annas ba ya shafi kowa da kowa ba, amma duk kowa da kowa ne tare da annabi, ana nufin sahabbai. Fasaqa al-hadiya min Zul Hulaifa. Cikin su akwai wanda ya tamattu'i. Fasaqa al-hadiya min Zul Hulaifa, wato ya taho da niyyar tamattu'i umara kadai, amma tare da haka ya koro dabba daga Zulhulaifa. Wa minhum man lam yuhdi, cikin su kuma akwai wanda ya niyyar tamattu'i amma ba ya da dabbar da ya koro, ya taho shi kadai. Falamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam Makka, yayin da manzon Allah ya iso Makka, qala lin-nas, sai ce da mutane: man kana minkum qad ahda fa innahu la yuhillu min shay'in haruma minhu hatta yaqdi hajjahu. A cikin ku duk wanda ya kasance ya taho da hadaya, duk wanda ya zanto ya taho da hadaya, fala yuhillu min shay'in haruma minhu, to kar yayi ƙoƙarin halattawa kansa abin da da ya haramta gare shi bayan ya sanya ihrami, hatta ya qadi hajjahu, ya bari har sai ya kammala aikin hajjin sa gaba ɗaya, har sai an je Arfa an dawo an yi tawaful ifada din. Kaga a nan gurin wanda sun riga sun koro hadaya kenan, kuma da sun ɗauko umara ita kaɗai, sai manzo Allah ya ce: a'a, tunda kun koro hadaya har kun shigo Makka, yanzu kuma yadda shi ne kira ne. Wa man lam yakun minkum ahda, wanda ko bai riga ya koro da dabba ta hadaya ba, falyatuf bil baiti wa bis safa wal marwa, ya yi tawafi ga ɗakin Ka'aba zagaye bakwai, ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wal yuqassir, ya je ya yi saisaye, wal yuhlil, ya kwance ihraminsa. Ba ruwanmu da wata niyya ya taho daga mikati, da niyan umara inda ma ya taho shi kenan. Umara da aikin haji ta kudu, yanzu dai umara bai kadai, ba magana aikin haji kuma sai in lalata ta. Aikin haji ya taho ifradi kadai, shi ma dai da umara bai yanzu. Tunda kaga ya kasa mutanen kashi nawa? Kashi biyu. Wanda ya koro hadaya ya riƙe ihramin zai mai aikin hajin kirani, wanda bai koro hadaya ba ya yi mai da shi umara, ya je ya yi tawafi, ya yi sa'ayi, wal yuqassir, ya yi saisaye, wal yuhlil, ya rage, ya kwance ihramin sai sa kayan gida. Thumma yuhilla bil hajji, sannan ya ɗauki niyyar aikin haji daga baya, wal yuhdi, ya tanadi hadayar da zai daga baya. Wa man lam yajid hadiyan, wanda ko bai samu hadaya ba, falyasum salasata ayyamin fil hajji, to shi kam sai je yayi azumi guda uku a cikin kwanakin aikin haji, wa sab'atan idza raja ila ahlihi, sannan ya bakwai idan ya koma garin su. Sai suka ce kaga manzo Allah nan yayi magana mai tamattu'i kirani, ba magana ifradi. Kuma sahabban da yake nan wanda yake da dan da zai taho wannan aikin haji shine aikin hajjin sa na farko, kuma ya san shine na ƙarshe, da wuya ya sake yin wani. Wa an sanar da shi ta hanyar wahayi aikin hajjin ƙarshe ne, dan haka sai manzo Allah ya ce da kowa ya zo, sama da mutum 40,000 suka haɗu suka manzo Allah ya khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ku koyi aikin hajjin ku daga wajena, mai yawa daga wannan shekarar ba zan sake haɗuwa da ku ba. To shi yasa tun daga lokacin da aka taho daga can har aka zo Madina, har aka gama komai, sahabbai sun haddace me ya ce. Aka shigo maka kafin a fara komai yayi wannan bayanin, wanda ya koro hadaya ba zai yi umara ba, zai dai yi tsawafin kudum yanzu, wanda shine matsayin tawafin umara, zai yi sa'ayi, zai yi kaza. Amma wanda ko bai riga koro hadaya bai bari a shi yanzu ya mai ya umara kadai. Abdullahi bin Umar ya ce fa tafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya tawafi hina kadima ila Makkata, yayin da ya zo Makka, wa kalama rukuna, ya taba wannan ar-rukuna ne ya taba wannan wato sashin da Hajar al-Aswad yake, awwala shay'in, a farkon abu da zai fara jikin ɗakin Ka'aba din. Thumma qabba thalathata ashwatin min as-sab'i, sannan ya yi sassarafa a kewaye ukun farko daga cikin bakwai din, wa masha arba'atan, Sauran guda hudun ƙarshe kuma yayi a matsayin tafiya. Wa raka hina qada tawafahu bil baiti inda al maqami raka'atayn, sannan ya zo yayi sallah raka'a biyu bayan ya kammala dawafi a wurin maqami Ibrahim. Thumma sarafa, sannan sai juya, fa ata safa, ya je kan dutsen Safa, wa tafa baina safa wal marwati sab'ata ashwat, yayi kai kawo tsakanin Safa da Marwa guda bakwai. Thumma lam yuhilla min shay'in haruma minhu, sannan kuma bai halatta wa kansa ba wani abin da ya zama haram akan shi, ko ya aske gashi, ko ya yanke farce, ko ya sanya turare, ko ya cire kayan ihrami ya sanya na gida. Bai yi hakan ba hatta qada hajjahu, har sai da ya kammala aikin hajjinsa. Wa nahara hadiyahu yawman nahari, ya yanka dabbobinsa na hadaya a ranar babbar sallah, da haka ma ke kiranta yawman nahari, ranar soke raƙuma. Wa afada, ya je ya tawaful ifada, fa tafa bil baiti, ya tawafi, afada ya taho Maka kenan, fa tafa bil baiti, ya yi tawafi ga ɗakin Allah. Thumma halla min kulli shay'in haruma alayhi, daga nan ne kuma sai ya cire kayansa na ihrami ya sa kayan gida, duk abin da yake da haramun saboda ihrami yanzu kuma ya dawo halal. Wa fa'ala mithla ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama man ahada fasaqa al-hadiya min an-nas, ya aikata irin abin da annabi ya aikata wa man ahada, dukkan wanda ya zo da hadaya, fasaqa al-hadiya, ya koro hadiyarsa, min an-nas, cikin sauran mutane. Duk wanda ya zo da hadaya, abin da manzo Allah din da yayi haka. Duk wanda ba zo da hadaya ba ko me suka yi? Umara suka yi, suka yi ta masa. Wannan kaga hujjar su ce da Nasiruddin Albani kenan. Kuma hadisi ne sun munta sai a Bukhari da Muslim, kaga ai ba wannan ba.
Akan kallon da kirani ne zai dan ainihin haramin sai yayi datti yakan iya canja wani.
Kwarai da gaske, mai aikin haji idan har mun kai datti kaga ya kamata ka wanke, za ka iya canja wani ka sa wani, eh, ka cire wani. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi, abu na farko, kaunin nabi sallallahu alaihi wa sallama ahrama mutamatti'an wa huwa al-qiran, wa ya'ti taqib al-khilaf insha Allah ta'ala. Manzo Allah yayi aikin hajjin da ake kira kirani, wanda kuma ana iya kiran shi da suna mutamatti'i. Anan abin da malai yake so ya ce mana da cewa yayi niyyar tamattu'i, ma'ana akan iya ambatar aikin kirani da suna tamattu'i, amma dai hakikanin sunansa da yake bambance da aikin hajji. To amma kash, sai ka zo a makare, baka shigo maka ba sai ranar da dama a ranar kuma za a fita Mina. Kaga ka zo a makare kenan. Wannan yana iya yiwa ko ba zai yi ba? Zai iya yiwa. Ce to irin wannan idan ka zo sai ka fasa tamattu'i, ko da ka ɗauko niyyar umara ne daga can, da ka zo ka samu kanka a wannan matsatsin, to ko sai ka yi mai, sai ka kulla niyyar aikin hajji, sai ka wuce ba tare da ka yi abin nan umara ba. Ina fata mu fahimta abin da yake nufi kenan. Ma'ana sai lokaci ya riga ya yi maka matsatsi, ba ka iya kammala umara ba har ka cire ihrami ka sa kayan gida, sannan kuma ka zo ka sake cirewa kuma ka sake niyyar aikin hajji. Lokaci ya riga kure maka. Kawai da ka zo ka samu kanka a matsayin lokaci ya kure, sai ka yi mai, sai ka aike. Musamman kuma mutum lokaci na iya kure masa ma ya zanto ba ranar 8 ga wata din ya zo ba. Ranar 8 ga wata nan za a fita, kai ka sanya ihramin ka, za ka yi niyyar umara tun ranar 7 ga wata, tsammanin da za ka shiga Maka ranar ka yi umara, ka cire ihrami ka sa kayan gida, wace gari da safe a ɗauki niyyar aikin hajji da kai. To sai ya zanto ko mota ta lalace ko wata matsala ko wani abu, kai baka shigo ma cikin Makka ba sai ranar 9 ga wata za a tafi Arfa. To ya zaka yi a nan? Zaka tsaya ne ka kammala umara bayan ga Arfa kan ta kubuce maka, komai ya rushe maka kuma gaba ɗaya? Sai ka yi shigar da niyyar aikin hajji a cikin wannan umara taka, ka zama mai kirani kenan. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin a fitowar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, matsatsi ne yasa ka shigar da kirani, amma ai baka koro hadaya ba daga can gurin. To amma ka samu kanka cikin matsatsi, ba yadda zaka yi saboda uzuri. Waɗannan bayanan da zai ci gaba da yi a bayan waɗannan duk za su zama na saɓanin ba, amma dai mu shiga cikin su ba komai, za su fa'idanta. وذهبت طائفة إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم حج قارنا، وهذا هو الصحيح الذي يسهل رد الأدلة الصحيحة إليه. Waɗansu malamai sun tafi cewa manzon Allah kirani yayi ba tamattu'i ba, yau da ma akan haka muke. Wannan shine zance sahihi wanda sauran dalilai za su koma gare shi.
وقد ساق له ابن القيم من الأدلة ما يزيد على 20 حديثا صحيحة صريحة في ذلك. Ibn al-Qayyim ya koro hadisai ɗaya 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 har guda 20, abin da ya fi 20 sahihai kuma karara wanda suke bayanin haka. Da yawan su suna cikin Bukhari da Muslim aw ahadihima, ko ɗaya daga cikin su. Minha ma rawahu Muslim min hadith Ibn Umar annahu qarana al-hajj ila al-umrah wa tafa lahumma tawafan wahida. Manzo Allah ya hada aikin hajji da umara, ya musu dawafi ɗaya. Wato shi Abdullah da Umar ya hajji da umara ya dawafi ɗaya, sun makala, sannan ce haka za fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haka manzo Allah ya aikata. Wa ma akhrajahu fi sahihaini an Hafsa: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم: ما شأن الناس حلوا ولم تحل أنت من عمرتك، ولم تحل أنت من عمرتك؟ قال: إني قلدت هدي ولبدت رأسي، فلا أحل حتى أحل من الحج. Wannan mun karanta shi a baya. ولهذا قال, da haka manzo Allah ce: لو استقبلت من أمري ما استدبرت لما سقت الهدي. Da za a mayar mun gaba ta koma baya, da ba zan koro hadaya ba. Wala halaltu ma'akum, ni ma da na yi tahalluli tare da ku, ma'ana dai ya tamattu. Wa hadha sarihun fi annahu istamarra fi hajjihi wa lam yatahallal illa yawm an-nahri. Wannan a fili yake cewa ashe manzo Allah ya ci gaba, bai yi tahalluli ba sai ranar babbar sallah. Wa qad qala alayhi salatu wasalam: suqtu al-hadiya wa qarantu, na koro hadaya dan haka na yi kirani. Ya faɗa haka cikin wani hadisin. Wa qad qala al-imam Ahmad: la shakka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana qarinan. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce manzo Allah ko shakka babu kirani yayi. Wa qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: min alladhina yarawna annahu hajja qarin. Wa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah min alladhina yarawna annahu hajja qarin. Ibn Taymiyyah ma yana ganin cewa manzo Allah kirani yayi. Wa yuwaffiqu bayna ar-riwayat allati zahiruha al-ikhtilaf fa yaqul, amma waɗansu riwayoyi da za ga wani wuri an ce tamattu'i, wani wuri a ce kirani, sai ya ƙoƙarin haɗa kan waɗannan riwayoyi a inda ya ce: was-sawabu anna al-ahadith fi hadha al-bab muttafiqatun illa bi ikhtilafin yasir. Sahihin magana, hadisai a wannan babi na wani irin nau'in aikin hajji annabi yayi kansu a haɗe ke, sabanin ɗan kankani ne. Yaqa'u mithluhu fi ghairi zalika, yakan iya faruwa a cikin wani abin ma da ba wannan ba. Fa inna sahabata sabata anhum annahu tamatta'a wa tamattu indahum yatanawal al-qiran. Waɗansu sahabbai sun ce annabi tamattu yayi, sai dai kar ku manta sukan ce tamattu'i suna nufin kirani a wani lokaci, da haka ba cin karo da juna hadisan su kai ba. والذين روي عنهم أنه أفرد وروي عنهم أنه تمتع ويريدون به إفراد أعمال الحج بحيث لم يسافر للنسكين سفرين ولم يطف لهما طوافين ولم يسعى لهما سعيين. Ibn Taymiyyah ya ce waɗanda ko aka ruwaito cewa sun ce annabi ifradi yayi, annahu afrada, waɗansu an ruwaito cewa annahu tamatta'a, tamattu'i yayi, yuriduna bihi, abin da suke nufi da ifradi ba wai ifradi aikin hajji shi kadai ba umara ba, a'a, ifrada a'malul hajji, suna nufin annabi ya kadaita ayyukan aikin hajji, wato yayi tafiya ɗaya don yin wannan ayyukan su duka, haka suke nufi, inji Ibn Taymiyyah. Bi haythu lam yusafir lin nusukaini safaraini, ba tare da yayi tafiya guda biyu ba don yin hajji da umara, ya haɗe su, ya kaɗaita su. Walam yatub lahu ma tawafaini, bai yi dawafin umara daban na aikin hajji daban ba, a'a, ya yi dawafi ɗaya a matsayin aikin hajji da umara, wanda da mai kirani haka yake. Walam yas'a lahu ma sa'ayini, bai yi musu sa'ayi biyu daban-daban ba, a'a, ya yi sa'ayi ɗaya a matsayin aikin haji da umara, haka suke ne. Was sunnatu wal afdalu an yakuna yawm an-nahri ba'da ar-rami wan nahri. In ko mutum zai yi dawafin, zai yi sa'ayin, to kamata yayi ya bari sai ranar babbar sallah ya yi su. An gane ko? Bayan ya yi jifa, bayan ya soke dabbobinsa. Abu na biyar, anna faskhal hajji liman lam yasuq al hadiya yakunu walau ba'da tawaf al qudumi was sa'i wa yanqaliban al umra. Wannan lalata aikin hajji ga mutumin da bai riga ya koro dabbarsa ba, ya iya yiwa kafin ka fara tawafi da sa'ayi, ya iya yiwa bayan kayi tawafi kayi sa'ayi, sai kaga cewa kawai bari in je kuma in yi aski, sai ya zanto wannan tawafi na sa'ayin sun zama na umara. In da kana nufin kayi su ne na aikin haji, yanzu sun zama na me?
Na umara. Inda kana nufin tawaful qudum ne wanda yake mustahabi ne, yanzu kana nufin ya zama tawafin umara idan mutum bai koro dabba ba. Abu na shida, anna ala man lam yajid al-hadiya siyamu, anna ala man lam yajid al-hadiya siyama asharati ayyam. Wanda bai samu daman ya koro dabba ba sai ya azumin kwana 10, salasatun fil hajji wa sab'atun ba'da ar-ruju'i ila ahlihi, uku a aikin haji, bakwai bayan ya dawo gida. Fa amma salasatu fala tasihu qabla al-ihram bil umrati bil ijma'. Wannan guda ukun da za a yi kwanakin aikin haji dole sai fa bayan ka riga ka yi ihramin umara, amma kafin yin ihramin umara bai halatta ba. Wattafaqu ala mashru'iyyatiha ba'da al-ihram bil hajji. Malamai suka ce kuma ko da bai yi ba, sai bayan ya gama umaran har ma ya shiga cikin aikin haji, ya halatta yayi wannan azumin guda uku a cikin kwanakin haji. Wa hal yujzu qablahu aw la? Qawlani. Na ga waɗannan maganganun da shi suna da yawa. Mu je kan hadisin gaba kai tsaye. Babul hadi, babun da yake magana akan hadaya. An Aisha radiyallahu anha qalat: fataltu qala'id hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam biyadi, thumma ash'araha wa qalladaha aw qalladtuha, thumma ba'atha biha ila albayt wa aqama bil Madina, fama haruma alayhi shay'un kana lahu halala. Ummuna Aisha, Allah ta kare ta a gare ta, tace: fataltu qala'ida hadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadi, ni da kaina na tufka igiyar da manzan Allah ya yi takalidin dabbobinsa na hadaya. Wato suna nuna wannan wani aiki da ita ma da ta samu falala a manzan Allah ya ware dabbobin hadaya, yake son a daddaura musu tsumma ko igiya ko wani abu da zai nuna wannan dabbar hadaya ta ce ni da kaina dan na yi musu wannan. Shi ne fataltu qala'ida hadi Rasulullah, ni na yi abin wuyan da aka daura wa dabbobin da manzan Allah zai hadaya da su, biyadi, da hannuna, ba wai baiwa ta na umarta ta yi ba. Summa ash'araha, sannan manzon Allah ya sanya musu alama. Al-ish'ar shine sanarwa, ya ce da mutane: ya jama'a, wannan dabba ce ta hadaya. Ya sanya musu wannan. Wa qalladaha, ya sanya musu wannan alama. Aw qallatuha, ko na daura musu da kaina. Summa ba'atha biha ila al-bayt, sannan ya aika cewa a tafi da su Makka. Wa aqama bil Madina, shi kuma ya zauna Madina, sai bayan sun yi gaba sannan ya bi su daga baya. Sai wannan ya nuna a ce ya halatta ka aika da dabbar ka ta hadaya tun kafin, ba lalle ba ne sai ka taho da ita, tunda maza Allah ya aika da su sai gaba, shi kuma yana baya. Ummu da Aisha ta ce bayan ya zauna a gida kafin ya tafi, fa ma haruma alaihi shay'un kana lahu halala, babu wani abu da ya haramta a kansa wanda da halal ne. Kar ka ɗauka yanzu tunda ya kora dabbarsa, dabbarsa kuma ta wuce mikati, kila ma har ta je Makka, to shi ma yanzu a nan kar ya sa turare, kar ya kusanci iyalansa, kar ya yi kaza. Yo ai bai riga ya je sa ihrami ba shi, wannan dabba ce ta yi gaba, da haka komai yana nan a matsayin halal a gare shi. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi. Abu na farko, istihbabu ba'th al-hadi ila al-bayt al-haram min al-bilad al-ba'ida, mustahabbancin mutum ya aika da hadayarsa zuwa Makka tun daga garuruka masu nisa, walau lam yashabha al-muhdi, ko da shi mai hadayar bai tafi tare da dabbar ba, li'anna al-ihda ila al-baiti sadaqatun ala masakin al-haram. Lokacin da mutum ya kora dabba ta hadaya, kamar sadaka ce dama ga miskinai da suke cikin hurumin Makka. Wa ta'zimun lil baiti, girmama ɗakin Allah ne. Wa taqarrubun ila Allah ta'ala li iraqati dima'i fi ta'atihi, sannan da kusanci, neman kusancin Allah wajen malalar da jini a cikin abin da yake biyayya ne gare shi. Abu na biyu, istihbabu ish'ar al-hadi wa taqlidihi bil qurbi bi minane bil qirabi, bil qirabi, jam'in na al-qirbatu, al-qirab. Istihbabu ish'ar al-hadi wa taqlidihi, mustahabbancin shailan ta hadaya, a ce wannan dabba ce ta hadaya, wa taqlidihi, da kuma san kulla mata wani abu a jikinta, bil qirabi, imma dai tsohuwar salka ta ruwa, fatar salka ta ruwa, sai su yanka sai su sa mata jiki. Al-qirab jam'in na al-qirbatu. Wa ni'ali, ko takalma, wa liha'i shajari, ko bawon bishiya, shine liha, bawa, ai kun san bawo ko bawa dai na bishiya. Mimma huwa khilafu adatin nas, cikin abin da yake ya saba wa al'adar mutane, li ya'rifuhu fa yahtarimuhu, dan dai mutane su gane Tunda kaga wannan dabbar da wannan abin, to ta musamman ce. Abu na uku, annal muhdi la yakunu muhriman yab'ath bi ba'th al-hadi li'anna al-ihram huwa niyyatu tamassuk. Mutumin da zai hadaya dan ya kora dabba, to bai zama ya shiga cikin ihrami ba. An gane ko? Kora dabba baya mai da shi cikin ihrami, domin ihrami shine niyya. Abu na huɗu, annal muhdi la yahrumu alaihi aidan ma yahrumu ala al-muhrimi min mahdurat al-ihram. Mutumin da ya kora dabbar hadaya ba a haramta masa abin da ya zama haramun akan mai ihrami. Qala Ibn al-Munzir: qala al-jumhur la yasiru bi taqlid al-hadi muhriman. Malamai suka ce mutum ba zai zama ma mai ihrami kawai dan ya kora dabba ko dan ya sa mata alama, wala yajibu alaihi shay, ba abin da ke wajaba akan sa dan yayi wannan. Wa qala ba'd al-ulama wa ila zalika dhahaba fuqaha al-amsar. Na biyar, jawazu tawkil min sawqiha ila al-haram. Ashe ya halatta ka wakilta wani ya kora maka dabbar ka ta hadaya, wa zabhiha wa tafriqiha, kuma ya je ya yanka a madadinka, kuma ya raba naman duk a madadinka, ya halatta ka wakilta. Abu na shida, anna shar'a yakunu haythu al-maslahatu al-mahdha. Shari'a tana tafiya ne inda gyara yake, tsantsar gyara, aw al-maslahatu ar-rajiha, ko gyara mai rinjaye. Fa inna ish'ar al-ibli wal baqari al-muhda fihi ta'dhib laha. Sanya alama na dabbobi ɗin nan akwai wahalarwa ta tare da dabba din, a daura mata wani abu a wuya, amma kuma tunda akwai maslaha a addinance ya halatta yi. Walakin maslahata ish'ariha li ta'zimiha wa ish'ariha wa izhar ta'ati Allah fi ihda'iha rajihun ala hadhihi al-mafsadati al-yasira. Ko da dabba za ta wahala, tunda abun akwai alama na cewa ka shelanta dabba ce da ka keɓance ta don yin da'a ga Allah, to wannan maslaha ce da ta halatta maka yin wancan. Na bakwai, annal afdala ba'thuha muqalladatan. Mafifici shine mutum ya aika da dabbarsa bayan ya sa mata alaman nan a wuya, min amkinatiha, daga wurin da suke, la taqliduha inda al-ihram, ba sai an je can a sanya mata abin nan alamar ba, litakuna mutarimatan alaman tamurru bihi fi tariqiha. Halaccin sanya mata alama daga gida domin duk inda ta bi ai mutunta dabbar, kara ƙetare mata iyaka. Wal yahsul at-tanafus fi anwa'i hadhihi al-qurbi al-muta'addi naf'uha, kuma domin mutane su yi gasa, in kaga wani ya kora raƙuma 10 duk ya sa musu alama, ce wannan nawa ya ce ai hadar wani ce, suka ka ni ma dai da tara ne, amma bari in cika su zama 10 dan wannan gasar, tunda an ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Akwai sauran lokaci da ku? Ya hadisai guda uku ne ga jeru haka kafin mu je babi na gaba. An Aisha radiyallahu anha qalat ahada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam marratan ghanaman. Ummu na Aisha, Allah ta kare da gare ta, ce wata rana manzon Allah ya taɓa yin hadaya da dabbobi, da tumaki da awaki, ghanam kenan. Abinda za a koya cikin wannan hadisi na farko, jawazu ihda'il ghanami ila al-bait sharif. Mutum ya halatta ya hadaya da tumaki ko awaki. Abu na biyu, annal akthara min hadihi sallallahu alaihi wasallam afdalul hadaya wal amwal inda al-arab wa al-ibl. Amma manzon Allah abin da yafi yi a cikin hadaya shine dabbar da tafi kima, shi yasa sai ke yin hadaya ta hanyar raƙuma. Dan idan an zo hadaya an fi son dabbar da tafi kiba, wadda tafi yawan nama. To ka kuma raƙumi ya fi sa, sa kuma ya fi tumaki da awaki. Amma yi da tumaki da awaki wannan halacci ne, ja'iz ne, amma fifiko na koma zuwa ga shanu da raƙuma. الحديث الثاني والثلاثون بعد المئتين، حديثي نتلاتين نتلبيو 32، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة. Manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ga wani mutum ya koro raƙumi, badana ko taguwa ko raƙumi. Kala, sai manzo Allah ce irkabha, ka hau mana. Yace innaha badana, ya ce ai taguwa ce manzo Allah. Kala irkabha, manzo Allah ce ka hau. Fara'aituhu rakibaha yusayiru an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yusayiru an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wato Abu Hurairah ce sai na ga ya hau kayansa har ma suna jere da manzon Allah. Manzon Allah na nan, shi kuma na nan, shine yusayiru, mana yasiru ma'ahu, shine yusayiru.
Wa fi lafzin qala fi thaniyati aw thalithati irkabha waylak aw wayhak. A wani lafazin hadisin da ya ce hau bai hau bai sake cewa ka hau bai hau ba, a na ukun sai ce irkabha waylak, kai tanka ka hau mana, ya ana cewa ka hau dabbar ka tafi. Wato wannan sai nuna idan raƙumin ka guda ɗaya ka ɗauke shi a matsayin hadaya, to ya halatta ka hau shi ku je har makan da shi. Idan ka je kuma wajen yanka ka ga ya sauka za ka yi yanka, amma kar ka ce tunda na hadaya ne sai dai in tafi a ƙasa ina korawa. Sai fa dama in kana da wani wanda shi na tafiya ne daban, wancan na hadaya ka kora shi to ya halatta. Kun gane? Abinda za a koya cikin wannan hadisi na farko, ta'zimul arabi lil hadi. Larabawa suna girmama dabbar hadaya, dan ga saboda girmama dabbar hadaya ma wannan mutum yake hawa sai da manzo Allah ya hau. Wa ihtiramuhu fi qulubihim, da yadda suke ganin girman abun a zuciyarsu. Thumma ja'a al-islam fa zada min ihtiramihi, sannan musulunci ya zo ya ƙara girmama dabbar hadaya din. Ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'air Allah wala shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Abu na biyu, jawazu rukubihi wa halbihi. Ya halatta mutum ya hau dabbarsa ta hadaya, ya halatta ya tatsi nonon ta in dabba ce mai nono da a iya tatsa, shine halb. Ma alhajati ila zalika, in buƙatar hakan ta kama, bima la yadurru, amma ta hanyar da ba zai cutar da dabbar ba. Kada an ce ya halatta mutum ya hau dabba kuma sai ya hau ya mata laftun kaya da yawa, to dabba ta iya cutuwa. Wa hadha a'dalu al-mazahib, wannan shine mazhabin da yafi daidai. Wa fihi tajtami'u al-adilla, ta hanyar haka ne dalilai za su haɗu. Kaga kenan akwai wanda suke ganin bai halatta kawo ba. Na uku, inna ma qayyadnahu bil hajati wa adam ad-darri. Mun ce ya halatta mutum ya hau ko ya tatsi nonon ta idan ba zai cutar ba, lima rawa Muslimun an Jabirin, saboda abin da Imam Muslim ya rawaito daga Jabir dan Abdullahi kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah na cewa irkabha bil ma'ruf idza ulji'ta ilaiha hatta tajida zahara. Irkabha bil ma'ruf, ka hauta amma ba tare da cutaswa ba. Kar ka hau dabbar kuma kana dukanta kana kaza, ko ka dora mata kaya ya mata yawa kuma kai ka hau. A'a, ka hauta kai kadai ba tare da wahalar da ka ba. Idza ulji'ta ilaiha, idan an tilasta ka zuwa ga haka da ka gaji da tafiya baka da wata dabbar sai ita, to sai ka hau hatta ta ji da zaharan, har sai ka samu wani abin hawan daban, to kuma ka ƙyale ta. Abu na huɗu, akhdhu ukhidha min hadha alhadith al-Bukhari, ko akhadha min hadha alhadith al-Bukhari rahimahullahu ta'ala jawaz intifa'i al-waqif bi waqfihi. Karkashin wannan hadisi sai Imam Bukhari ya ɗauki wani fikihu cewa shi ya halatta mutum ya amfana daga wakafinsa da yi. Kai ne ka ware gida ka ce wannan gidan wakafi ne ga ɗaliban ilimi, duk wanda yake ɗalibin ilimi ya zauna a cikin free. To ka biyo ta wannan gida wata rana akan hanya za ka wuce sai ga ruwa ya taso da hadiri ya tsare ka, sai ka shiga tsoron wannan gidan ka fake ruwa. Ya halatta ko bai halatta ba? Abin da yake nufi kenan. Ka amfana da wakafinka, wanda wakafi kuwa yadda aka sani ba a amfanuwa da shi. Suka ce amma dai, amma in zaka amfana da shi ka bar shi, ba wai ka sa haya ka sa kuɗin aljihu ba. Nafa wanda yake kawai a wajen zaka yi ka bari, to babu laifi. Ko ka haka rijiya dan mutane su sha ruwa fi sabilillah, wata rana kai ma ka biyo to wajen kishirwa ta kama, kishirwa ta kama dabbar ka, sai ka tsaya ka ɗebo ruwan rijiyar ka sha kuma ka sha da dabbar ka. Ya halatta ko bai halatta ba? Abin da Imam Bukhari ke nufi kenan. الحديث الثالث والثلاثون بعد المئتين، حديث نتري بيد 33. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أمرني النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن أقوم على بدنه وأن أتصدق بلحمها وجلودها وأجلتها وألا أعطي الجزار منها شيئا. قال: نحن نعطيه من عندنا. An karɓo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya umarce ni ana kuma ala budunihi, jam'i na badana, albudun wato raƙuma kenan da yawa. Wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Manzon Allah ya umarce ni in tsaya akan raƙumansa, Ni da kaina ya wakilta ni an atasaddaqa bi lahmiha, in yi sadaka da naman su. An atasaddaqa bi lahmiha, in yi sadaka da naman su, wa juludiha, da fatar su, wa ajillatiha, da sirdin su, ko kuma dukkan mashimfiɗi da aka ɗora a bayan dabbar ake hawa da duk in bayar da su sadaka. Wa an la util jazzara min shay'an, kar in bayar da wani abu ga mahauci da ya aikin fiɗa, kar in ɗauki wani abu cikin naman hadaya in bashi, ba zan bashi ba, ko cikin naman layya in bashi, ba zan bashi ba a matsayin ladan fiɗarsa. Kun gane ai? Wa qala, manzo Allah ce nu'tihi min indina, ladan shi a wurin mu yake, ba daga cikin nama za a ɗauka a bashi ladan shi na fiɗa ba. A nan dai mahallin shahid a nan gurin shine wato ashe nama na hadaya kasafta shi ake a baiwa mabukata, kuma idan an tashi da naman da fatar duk bayarwa ake. Bayan da za a ka zo ka yi layya ko ka yi hadaya ka raba mutane naman, sai ka riƙe fatar kuma shi kuma ka ce za ka baiwa wani kyauta. Duk sadaka ne, ba ka yi kuma matsayin sadaka, to sai ka ba sadaka gaba ɗaya. To amma za ka ga dama lokacin layya waɗansu suna abin nan fatar ko shi ya amfana da ita ko kuma matarsa ta riƙe ta ce kai layya, ita kuma fatar ta tana son ta saya don ta waɗansu bukatu na gabanta. A taƙaice da manzo Allah ya umarci Ali bin Abi Talib ya raba naman da mai da fatar wa ajillatiha, da kayan shimfidar dabbar da ake dora ta a baya. Abin da za a koya cikin wannan hadisi, farko mashru'iyyatul hadi wa annahu min fi'l annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe hadaya shari'a ce, gashi kuma aikin annabi ne. Abu na biyu, al-afdalu kaunuhu kathiran aziman naf'i, ana son falala, wato falalar hadaya ya zanto dabbobin suna da yawa ba ɗaya ba, ko mai yawan amfani. Idan ma ba dabba ɗaya bace, idan ma dabbar ba wai mai yawa bace ba, to ka sai babba. Don kaga manzo Allah raƙumi 100 yayi hadaya da su, cewa inda zai yanka tinkiya dai ba ta wadatar ba, tunda Allah ce fa masta sara, amma tare da haka ya yanka raƙumi 100 don yana son amfani ya ga mai jama'a da yawa. To ka kuwa a dai kurkusa kan mun taɓa jin tarihin wanda ya yanka ko da raƙumi 10 Allah ya ko hadaya, to ballan tana raƙumi 100 lokaci guda, sallallahu alaihi wasallam. Faqad ahada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mi'ata badana, manzo Allah ya hadaya da raƙumi 100. Abu na uku, an yi tasaddaqa biha, mutum zai sadaka da wannan nama, wa bima yatbawha, da duk abin da yake biye da naman, min juludin wa ajilla, na fatu na dabbobin da kuma abin shimfiɗa su. Walahu an ya'kula min hadi tatawwu'i wa tamattu'i wal qirani as-thulutha fa aqal. Ya halatta ga mutum ya ci wani abu na hadayar da yayi ta nafila, da hadayar da yayi ta tamattu'i, da hadaya ta ƙarfe, ya ci sulusi zuwa abin da bai kai sulusi ba. Wato sama da sulusi ba zai yi ba, sai da sulusi zuwa abin da bai kai sulusi ba. Na huɗu, Allah ya wuti ya jaziraha shay'an minha, kar mutum ya baiwa mahauci da ya fede wani abu cikin nama ala wajhi mu'awada, a bisa ga cewa ladan aikin sa ne, bal ya tasaddaqu alaihi, sai dai ya bashi fika ga nawa ne kuɗin fida aka yi, bashi kuɗin, sai ce to kuma kai ma wannan naman lai sadaka kuma na baka, wannan ya halatta, ko naman hadaya sadaka na baka ya halatta. Bal ya tasaddaqu alaihi wa yuhdi ilayhi minha. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wallazi yukhsha minhu fi hadha an taqa al-musamahatu fil ujrati li ajli ma ya'khudhuhu al-jaziru min al-lahmi. Abinda ake jin tsoro shine kada ya kasance shi mahauci dan zaka bashi nama ya kasance kuma wato ya rage maka wani abu na kuɗin fiɗa, ba a san haka. Shi yasa kamata ya kar ka bashi nama, kar ku yi maganar nama kwata-kwata da shi. Tsada ake, nawa zaka fede mun san nawa zaka fede mun ragunan nan, nawa zaka fede mun kaza, ka bashi. Bayan ka bashi ya gama, kamar zai tafi, kuma sai ka kira shi, ce to kuma ga wannan naman sadaka. Amma idan ka ce nawa za a fede, ce kaza, ce ah to haba kai ma kuma ai zaka dan samu wani abu a cikin to ai ka ga rusul ban kuma yau yanzu sai maka rage saboda zai samu me, zai samu nama. To kaga in abin da ba a so kenan.
Da za a iya yi da naman ba kuma sai ya ɗiba ba tare da sanin mai naman ba.
Bai halatta bai ɗiba, sai in an bashi. Sai dai in ya zama mabukaci alal hakika kuma ya san rabawa za a yi. قال البغوي: أما إذا أعطي أجرته كاملة ثم تصدق عليه، ko إذا أعطى أجرته كاملة، idan bai mahauci ladansa, ثم تصدق عليه، daga baya kuma ya zo ba shi sadakan nama, idza kana fakiran, idan ya kasance mabukaci, fala ba su da wannan, babu laifi. Abu na biyar, jawazu tawkil fi zabhiha wa tasadduq biha. Ashe ya halatta ka wakilta wani ya yanka ma dabbar kuma ya raba naman ma duk a madadin ka, ba sai kai da kanka ba. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya a kansa a wannan dare, الحديث الرابع والثلاثون بعد المئتين، حديث 234، عن زياد بن جبير قال: رأيت ابن عمر قد أتى على رجل قد أناخ بدنته ينحرها، فقال: بعثها قياما مقيدة، سنة محمد صلى الله عليه وسلم. An karbo daga Ziyad ibn Jubair ya ce na ga Abdullahi dan Umar ya zo ya samu wani mutum kada ana khaba da na tafi ya kwantar da raƙumarsa, yanharuha, dan ya soke ta. Fa qala, sai Abdullahi dan Umar sai da shi: ib'atha qiyaman, ta yadda ita tsaye, muqayyadatan, ka daure ɗaya kafarta ko ka daure kafafunta dan kar ta gudu, sunnatu Muhammad, wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a kwantar da raƙumi dan soke shi, a tsayansa ake soke shi, shine dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma yuqadu min al-hadith, abin da za koya cikin wannan hadisi na farko, sunnatun nabi sallallahu alaihi wasallam nahrul ibli qa'imatan muqayyada. Sunnar annabi ne a soke raƙumi yana tsaye kuma an daure shi, li'annahu min ihsani dhibha, don wannan yana daga cikin kyautata yanka da manzo Allah ya umarni da shi, war rifq bil hayawan, sannan yana daga cikin tausayawa dabba. Wa tushiru ila zalika al-ayatu al-karimatu allati sabaqa dhikruha, ay aya mai girma da ambatanta ya riga wuce a baya ta nuna haka. Wa qad akhraj al-Bukhari an Ibn Abbas sawafa qiyaman, da Allah ce fazkur smallahi alaiha sawafa fa idza wajaba junubuha. To wannan lafazin sawafa dan Abdullah da Abbas ce ma'anarsa qiyaman, suna tsaye. Qala Sufyan ibn Uyayna: as-sawaf bit-tashdid jam'u saffa, ay mustaffatan fi qiyamiha, wanda suke an jera su din koda a tsaye. Abu na biyu, karahatu zabhiha barikatan, ashe makaruhi ne mutum ya yanka raƙuma bayan tana gurfane ba a tsaye ba, li'anna fihi tatwilan fi izhaqi ruhiha, dan hakan zai sa ranta ya daɗe bai fita ba, amma in tana tsaye ran ya fi saukin fita. Na uku, adatun nasi al'an nahruha barikatan maqula, al'adan mutane a yanzu, shi yana faɗin a can garin su, wato ana soke raƙumi ne bayan an gurfanar da shi akan gwiwoyinsa. Fa idza kanu ghayra qadirin ala nahriha qa'imatan, idan mutane ba su saba su tayar da raƙumi tsaye ba sannan su soke shi, wa yukhsha min adami tamakkun min ihsan zabhiha, kuma ana jin tsoron in aka ce sai sun tsayar da ita ba za su iya kyautata yankan ba, wa tat'inaha ko sukan, bima yu'azibuha wa la yuriha, kila su yi abin da zai azabtar da dabbar ba zai hutar da ita ba. Fala hasanu an takuna barikatan, to babu laifi sai su kwantar da ita sannan sai su soke, hasbal qudrati wal mustata, gurgudan iko da kuma abin da ake iyawa. Na huɗu, rahmatullahi ta'ala wa ra'afatuhu bi khalqihi, rahmar Allah da tausayawarsa game da halitta, hatta fi hali izhaqi arwahi, har wajen fitar da rai ma ana son a tausayawa halitta. Wa bi misli hadhihi al-ahkam ar-rahima wal hanan al-azim yu'lam annahu dinu atfin wa shafaqa. Da irin waɗannan hukunce-hukunce na jin kai da wannan babban tausayi ake iya gane cewa ashe addinin musulunci addini ne na tausayi da jin kai, la dina wahshiya wa asaf, ba addinin dabbanci ba da kuma tsaurarawa. Faman yunbi'u allazina ramahu bizalik, wa zai je isar da sako zuwa ga wanda suka jefa addinin musulunci cewa addini ne na dabbanci da tsananta al'amurra? Wa zai je ba su labarin irin wannan hukunce hukuncen dan su gane? Wa hum yaqtuluna abriya bani adam, ga su suna kashe waɗanda ba su ji ba sun gani, masu yawa cikin yan adam, fi uqar darihim, a gidajensu.
La'allahum yafqahun, kila su fahimta. To ina ga sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya ce mana. Kan cewa idan mutum ya ɗauki ihrami, yaushe ne zai bayyana da hannunsa? Mutum zai bayyana dantsansa na hannun dama ne a lokacin ɗawafi na farko, wato ɗawafin umara kenan. To a wannan lokacin ne mutum zai sanya rida ɗinsa a ƙarƙashin hamatar hannun dama, amma hamatar, wato kafaɗar hannun hagu tana rufe, kafaɗar hannun dama tare da shi hannun gaba ɗaya yana waje a ɗawafi da farko, ɗawafin umara. A wannan wurin ne kaɗai mutum ke buɗe hannunsa ko kafaɗan shi ta hannun dama a cikin aikin haji. Banda nan gurin don mutum zai rufe kafaɗansa ne a duk inda yake. Amma za a ga rashin sani waɗansu alhazan sun bar kafaɗunsu a buɗe tun daga farkon lokacin da suka sanya ihrami har su gama aikin haji. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, kuma zai zama kuskuren ya yi muni idan mutum ya yi sallah a haka. Domin manzo Allah ya nuna cikin hadisin Bukhari, kar ɗaya daga cikin ku ya sallah kafaɗunsa suna buɗe ba tare da ya rufe su. Dan kafaɗa a cikin sallah al'aura ce, dole mutum ya rufe ta. A wajen sallah ba al'aura ba ce, amma a cikin sallah al'aura ce. Dan haka ya kamata mu gane wannan.
Idan yana cikin tawafi lokacin sallah ya yi, ya kan sai rufe.
Eh, idan yana cikin dawafi za a yi sallah, dama dole zai rufe mana dan ya tsaya ya yi sallah. Wannan na magana akan ɗaukan miƙati daga Jidda. Ina jin mun sha magana akan wannan. Jidda ba miƙati ba ce ba, ba ta cikin miƙati guda biyar da suke sanannu: Zulhulaifa, Juhfa, Yalamlam, Karnul Manazil da kuma Zatu Irq. Su ne miƙati guda biyar da suke sanannu ta fuskar nassi. Duk inda ba nan ba to ba miƙati ba ne ba. Kuma wanda kuma dama tazararsa da Maka ba sai ya zo nan maka ga shi gidansa nan ne miƙatinsa. Yan Maka kuma miƙatinsu shine cikin garin Makka. Amma duk wanda yake sai ya bi ta ɗaya daga cikin wannan wuraren ya je Makka, to dole baya da miƙati sai ɗaya daga cikin waɗannan wurare, ko dai Juhfa, ko Zulhulaifa, ko Yalamlam, ko Zatu Irq, ko kuma Karnul Manazil. Dole ne waɗannan su ne miƙatansa. Jidda ba miƙati ba ce ba, Jidda ba miƙati ba ce ba. Wanda ya tamattu bai yanka ba, amma sai ya azumi, ya yi hajjinsa. To ai dama an ce idan ba zai iya yanka ba ya yi azumi din. Dan Allah ce kamar lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Wanda baya da abin da zai hadaya ga shi kuma yayi tamattu'i, to sai ya azumi guda uku a can, guda bakwai idan ya dawo gida, su ne 10 gaba ɗaya. Amma wannan ana magana da wanda baya da abin da zai hadaya. Amma mutumin da yake da kuɗi sai ya kashe kuɗinsa da gangan, ko ya ajiye kuɗinsa don ya yi sayayya, ko ya ce bari ya yi azumi, to wannan ko ya yi bai ba, ko ya yi bai ba. Don Ubangiji ta'ala ya wajabta azumi ne ga wanda baya da kuɗin yin hadaya. Wanda yake da kuɗin hadaya to ba shi halatta ya azumi, dole hadayar zai dabba zai saya ya. Kamar misali mu ɗauka guzurinsa kaɗan ne, ƙaramar kujera dama ya biya ko aka biya masa ya tafi aikin haji. Daidai cikin ƙanƙanin lokaci kuɗinsa suka ƙare, ba almubazzaranci ba, kuɗin ne ba su da yawa. To saboda haka kuma bai san lokacin dawowarsa ba. Wannan riyal 300 idan ya ce zai sayi dabba ya yi hadaya, to shi kenan kuma zai iya tagayyara. To wannan kaga baya da kuɗi kenan, dan abin da yake hannunsa dan na gudanar da rayuwarsa ne haka. To sai azumi uku a cikin idan ya dawo gida ya bakwai. Amma yana da kuɗinsa kawai gani ya kamata ya bar rarar kuɗi a aljihunsa dan ya sayi waɗansu kaya ya saboda zo ya zo sayar da riba, to ai ba aikin Ba wai ya je kasuwanci ba da dama, ya tafi ibada ne. Da haka bai kamata ba harkar kasuwarsa ta mantar da shi abin da ya kai shi ne wannan rukuni daga cikin rukunan aikin rukunan musulunci guda biyar. Da haka ya kamata a yi hasara.
Sannan azumin nan zai yi shi ne bayan ya gama wannan aikin ko kuma gabanin aikin ko gabanin?
Ai mun karanta a cikin nan gurin.
Shi ne nake son idan
Muna cikin magana muka ce da zaran ya yi umara ɗin nan zai iya yin azumin sa. Yana cikin umara ma daga dai lokacin da zai ihrami, to shi kenan zai iya yin azumin sa har zuwa lokacin dawowa. Mutum zai aiki haji da umara ne da azumi a bakinsa? Manzo Allah bai yi azumi ba lokacin da ya ɗauki aikin hajjinsa, sannan bai azumi ba lokacin da ya ɗauki umararsa. Idan wannan abin zai zama tsoron Allah da neman lada, to da manzo Allah ne zai riga yi. Saboda haka ba daidai ba ne ba mutum ya ce bari zai ɗauki azumi ya yi aikin hajji da azumi a bakinsa, ko ya umara da azumi a bakinsa, yana ganin kamar haka din wani zurfafawa ne wajen ibada da zai iya samun lada da shi. Matukar abu manzo Allah bai wato baya zama ibada. Domin idan kun ga ta'arifin bid'a da Abu Ishaq Shatibi yayi, cewa ay tariqatun fi ad-din muqtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. To ita asalin bid'a wata hanya ce aka kago a addinance, ta yi kama da shari'ar musulunci, ta yi kama da dokar Allah, amma ba dokar Allah ba ce. Mai ita yana nufin zurfafawa wajen bin Allah, yana nufin zurfafawa wajen bin manzan Allah. To duk yadda ka zurfafa wajen bin Allah ko wajen bin manzan Allah, in bai zama akan koyarwar manzan Allah din ba, to Allah kuma ba zai karɓa ba. Da haka ya kamata a yi hattara. Nan tambayoyin guda biyu na ƙarshe ba su da alaka da abin da na faɗa a nan cikin karatu. Na'am.
Wai abunan alamun guda ɗari nan shi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ko al'umma za su
Ai ba khususiya ba ne ba, tunda an ce masta yasara min alhadi, duk abin da ya sauƙaƙa. In ma kana da halin da zaka yanka sama da 100 ya halatta. In kana da halin da zaka yanka sama da 100 ya halatta, ba khususiya ba ne ba. Ba ta akai wajibi ba ne sai sun kai 100. Amma neman lada ne ga wanda yake da hali ya yanka sama da dabba ɗaya. Wannan ko alayya haka. Dabba ɗaya aka so kai, amma idan ka yanka sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya halatta, kuma ƙarin falala ne kai a gare ka. Ƙarin aiki ne na lada. Na.
Akwai bawan Allah da ke da gidan
A ina?
A Amerika, wanda ya rubuta Qur'ani.
Wani mutum ne ya haka?
Wani wanda suka taɓa muƙabala da Ahmed Deedat.
To bari dai mu kammala su. Me kake cewa?
Wannan tambaya shi ne, yawa yawa ma bayani game da hajji. Ana cewa umra, ana cewa ifradi iya.
To an mun sha faɗa wannan ko a cikin darussan da muka yi a baya. Wannan abin na san maimaita abin da muka yi a baya ne. Ce ifradi kaɗaitaccen aikin haji, kirani aikin haji garwaye da umara, tamattu'i yin umara a kwanakin haji, mutum ya umara ya kare sannan ya ɗauki aikin haji. Ko da a nan ma yanzu kuka na faɗa, ana faɗa. Na.
Sai zuwa aikin hajji. Kuma suka je ba sa samun dama. Kuma ina ya kamata a
Mutanen Najeriya ba a musu wani hukunci na daban su kaɗai kawai a ce don su 'yan Najeriya ne. Hukuncin Allah ya shafi duniya, tunda an turo manzo Allah zuwa ga dukkan duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Kasancewa sun je a makare ba shi ke nuna su mayar da Jidda ba ta zama miƙati kawai don su 'yan Najeriya ne kuma an kai su a makare. Wannan ruwan su ne tsakaninsu da hukumomin su su ga yadda za su gyara. Duk hukumomin da suke da gaske a duniya a yanzu sun gama sanin waye zai je aikin hajji. Amma yanzu babu wata jiha a Najeriya da ta gama sanin 1 cikin 100 na wanda za su je aikin hajji. Mu ba da gaske ake yin abubuwa ba, abubuwa ne ake yin su da wasa.
A yi kuskure a sake maimaita kuskure, a yi shekara 100 ana kuskure. Tun da aka yi Najeriya ta sami yancin kai, a cikin kuskure ake har yau, sai dai wani ya fi. Ko mu ce dan kar mu mubalaga da yawa, tun daga lokacin da aka yi juyin mulkin sai Yakubu Gowon, aka ce Murtala ya karɓa, aka fara samun daidai, tun da Obasanjo ya karɓa, tun da aka zo kan Shagari, har yau a kuskure ake. Wa ma ta'tina min musibatin illa hiya akbar min ukhtiha. Duk wata musiba da muka gani, to idan wani zo sai mu ci aiki da magara wancan. To wannan kuma yanayin mutanen ƙasar ne suke haka. Yanayin mutanen ƙasar ne suke haka. Mutanen Ukraine da suka yi zaɓe, aka murɗe zaɓe, duk suka fito kan titi. Sai da shugaban kasa ya gudu, dole aka tabbatar masa da zaɓen da shi suka yi. Da inda aka ci gaba a duniya ake. A Yugoslavia an yi zanga-zangar kwana 60, sai da gwamnati ta sauka da zanga-zanga. A Sudan an yi zanga-zanga, an sauke gwamnati. Zanga-zanga fa kawai, mutane sun san yancin su. To amma mutanen Najeriya kuma ba haka suke ba. Saboda haka yadda mutanen suke, shi yasa masu mulkin suke taka su suce da su ga dama. Wani ya rubuta takarda nan gurin, wai abin da sarkin Gwandu ya gashi an cire shi, ku malamai mai kuka yi? Kai wanda ba malamin mai kai?
Wuce. Wallahi.
Mu malamai ba mai komai ba, kai kuma sai kai mai faɗa mana abin da kai tsakaninka da Ubangiji. Addu'a kawai mafi ƙarancin abin da zaka iya yi wanda ba ta buƙatar jarunta, kai.
Duk man ya rubuta wannan ne bai ba. Mai yin addu'an ba zai rubuta wannan ba.
Saboda haka wato kana tafiya ne a Najeriya da mutane waɗanda sai ka rasa ina aka nufa ma waɗansu ba su sani ba. Wallahi ina aka nufa sai ka rasa mutane waɗansu ba su san ba ina aka nufa. Kawai dai idan Allah ya yi wa mutum a Najeriya, to Ubangiji ya so ya jarrabe ka ne, sai ka tura Najeriya. Sai kai ƙoƙari ka juriya wannan jarrabar, ka yi iyakacin abin da za ka yi. Amma duk abin da yake daidai ba za a yi shi ba, sai abin da yake barna shi za a yi. A daidai lokacin da Najeriya ta fi samun kuɗi, kuma a daidai lokacin aka fi shan wahala. Duk wahalar da aka sha a shekarun da suka wuce, an daɗe ba sha wahala irin ta bana ba. Sai gero, buhun gero ya kai 7,000, 8,000, wani wuraren har sama da haka. Amma tun da aka yi Najeriya ba taɓa samun kuɗi irin na bana ba. Tun da aka yi Najeriya ba taɓa samun kuɗi irin na bana ba. To saboda haka wato wata ƙasa ce kawai ake ciki, sai dai ka yi iyakacin abin da za ka yi, amma wanda kake faɗan dan shi ba ma ya fahimta. In mutane suna fahimta, lokacin da muka zo muka fara maganar sarkin Gwandu a Kano, muka yi hudubobin Juma'a, kai kana ina? Sannan waɗansu mu suka hira da yan jarida, kai kana ina? Amma kar ka manta, a wannan lokacin musulmi daga can garin sarkin Gwandu suka zo suka ce mana, kun zake sarkin ku ne aka cire. Haka suka ce mana, ina ruwan sarkin ku aka cire, mu ba ma son shi tafi. Haka suka ce mana. Gaba ɗaya jihar Kebbi ba wanda ya ko kalma ɗaya, ko a rediyo ko a jarida, ta cewa bai yadda an cire sarkin Gwandu ba. Duk inda aka yi hukumar Juma'a aka nuna ba a ji daɗi ba, Kano, Kaduna, Abuja, banda nan gurin shikenan. A jihar Kebbi din waɗansu suna zuba ruwa da suna ta an cire. A nan gurin kila suna da wani dalili nasu na siyasa ta cikin gida. Ba mu ce babu wannan ba, ta iya yiwuwa akwai shi, amma su kalli implication din, kuma su kalli faɗin abin, su kalli wace da can da sarkin Gwandu yake tsere shi, me yasa ba a cire shi ba? Inda ya yi rashin kirki, ya yi rashin kaza, ya yi rashin kaza, duk me yasa ba a cire shi ba sai yanzu da ya fito ya ce yana son a tabbatarwa da musulunci yancin su? Abin da yake da ban mamaki shine sai mutum ya ƙi yin aikin sa, wai yana jira wai kai mai kai. Shi fa bai nace ba, shi bai nace ba, ya da kamar yayi nace, amma wai kai mai kai. Wato a hakikanin gaskiya muna da matsala sosai da sosai.